To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau insha Allahu za mu nuna muku yadda ake yin magance ko kuma yadda ake magance malaria, zazzaɓi na malaria, ma'ana yellow fever ne ko kuma wani iri ne, duk kowane irin malaria ma. Ko mai yawan sa ciwon kai ko mai yawan sa amai ko kuma mai kashe jiki wanda za ka ji jikinka duka gabaki ɗaya ya mutu. Ko kuma malaria mai naci wanda za ka riƙa tunanin cewa anya ba typhoid ba ne ba. To insha Allahu ta'ala, to yanzu ne za mu nuna muku duka yadda mutum zai yi a cikin sauƙi da kanshi a cikin gida ya haɗawa kanshi da kanshi da iyalan shi magani, ko kuma ki haɗa kanki da kanki da iyalanki magani ma har ki taimakawa wani. To na farko dai za ki nemo ganyen zaitun kamar yadda kuke gani, wannan ganyen zaitun ne. Idan aka nemo ganyen zaitun sai ya kasance an nemo mai tsanwa. Shi ma in kuka je wajen saye za ku ga wasu suna barin shi a rana, in aka bar shi a rana yana yin fari. To wannan kan mutum ya yarda ya siyo irin wannan. Sai ka siyo mai tsanwa mai ɗan green ɗin kamar yadda kuke ganin shi haka. Duk da dai shi daman can asaliyan za ku gan shi ba tsanwa ba ne irin wannan sharshar ba. Tun yana ɗanye ma ba irin green grey ba sosai ba. To idan aka samo shi sai ya kasance an samu wani abu na dakawa ko turmi ko kuma blender ce za a niƙa da ita. Wani abu dai wanda za a ɗan daka shi ko yaya ne misali. To sai a bubbuga shi aƙalla yayi kamar haka. Kun gani? To aƙalla yayi kamar haka misali, idan yayi kamar haka aka ɗan karairaya shi, to ko kuma ya fi ma haka laushi. Kuma dalilin da ya sa ake so a daka shi maimakon a zuba shi haka nan, za ka ga da bambanci idan da za ka dafa maganin da wanda baka daka ba da wanda ka daka, za ka ga da bambanci. Wanda ka daka za ka ga ya ɗan fi duhu, ma'ana duk wasu abubuwa na jikinsa, duk chemical na nature da yake da akwai duka ya fiddo shi waje gabaki ɗaya. To shi ya sa ake son a daka shi, inda so samu ne ya ma fi haka laushi, inda so samu ne ya fi haka laushi. To idan aka daka shi to sai a ajiye shi gefe guda. Idan aka gama aka ajiye shi gefe guda kuma, to abin da ya cancanta a nema a gaba kuma mahaɗinsa shine sai a nemi ganyen lemun tsami. Idan aka nemi ganyen lemun tsami kamar haka da kuke gani mun ciro shi, to kuma sai ka wanke shi. Ka tabbatar da ka wanke shi ka tsaftace duk wacce ƙurar da ta kake gani. Idan aka wanke shi gabaki ɗaya sai ka faffalle shi ɗaya ɗaya inda so samu ne, in kuma gabaki ɗaya za ka bar shi to sai ka bar shi, amma me ka mai shanyawa irin shanyawa ta ɗaki. Kar ka sake ka mai shanyawa ta cikin rana. Idan ka mai shanyawa cikin rana to maganinmu ba zai mana yadda muke buƙata ba. Idan ka shanya shi a rana fari zai yi ya koɗe dandana. To in ka shanya shi ka gani sai ka ɗebo shi, ka ga nan gurin an riga an shanya shi, shanyar ɗaki ce aka mai. Yanzu wannan bai ga rana ba. Har yanzu bai ga rana ba. An shanya shi ne a cikin ɗaki, sannan kuma cikin nufi na Allah kun gani ga yadda ya tsanwa shar, tsanwan shi bai fita a jikinsa ba. Domin hasken rana tana ɗauke wannan green ɗin na jikin shi, yauwa. To kuma ba zai yi amfani sosai ba misali kamar yadda ake buƙata. To shine dalilin da ya sa ake son duk wani ganye wanda za a ce za a yi amfani da shi, busasshen ganye. To yana da kyau in an ɗauko shi yana ɗanye, in kai za ka yi amfani da shi to ya kasance ka shanya shi a cikin inuwa ko kuma a cikin ɗaki. To bi iznillahi ta'ala a hankali a hankali, kar ka yi gaugawa, zai bushe, especially in ɗakin akwai iska kamar fanka haka ko kuma wani abu makamancin irin haka. In Allah ya yarda zai bushe. To bayan ya bushe ka ɗebo shi, shi ma sai ka daka shi kamar haka yadda kake gani. Wannan bai daku ba ne saboda akwai lema a jikinsa. Sai ka ɗan buga shi in ya ma fi haka, to in ma kuma bai kai haka ba ko kuma in kamar haka ka ƙyale shi, to falillahi alhamdu za mu yi amfani da shi saboda awo ne kun san muke yi. Daga nan kuma sai ka ɗauko wannan ganyen. Shi wannan ganyen ana ce mai taba-taba da Hausa. Taba-taba ake ce mai da Hausa. Yana nan za ku ga yana fitowa a wurare da dama. Yauwa. Ko kuma da Larabci abin da ake ce mai alhindiba. Alhindiba sunan shi. Alhindiba sunan shi. To shi ne ake ɗaukowa. Idan ka ɗauko shi shi ma sai ka wanke shi saboda shi ma yana da dauɗa sosai a jikinsa. Sai ka wanke shi sosai, ka tabbatar da ka wanke shi. Idan ka wanke shi sai ka ciccire shi ko kuma ka shanya shi a haka ko a haka ka bar shi ma a cikin ɗaki zai bushe da yardar Allah. To kun ga nan gurin an riga da an shanya shi a cikin ɗaki ga shi har ya bushe, ko kuma in ce ya sha bai ida bushewa duka gabaki ɗaya ba. Duk da dai wasu in muka zo wasu 'yan ƙwararrakin ganye ne muke nema a jiki. Ƙididdigaggu ne muke nema, ba duka ake neman shi a zuba ba. Yana taimakawa sosai wurin magance cuta ta malaria. Da yardar Allah. To in ka nemo wannan alhindiba taba-taba sai ka ajiye shi gefe guda, sai ka samu lemun tsami. Lemun tsamin in ma nunanne ka samu ko kuma tsanwa ka samu wanda bai kai ga ya ida nuna ba misali.
To duka gabaki ɗaya a nan gurin ba wani khiyar, ma'ana ba wani zaɓi, duka iri ɗaya ne. Duka ko ka samu mai tsanwa ko kuma ka samu nunanne, ma'ana mai yalo nake nufi. Kuma ko ya fi haka girma ko bai kai haka girma ba, amma inda so samu ne ka samu dai mai ruwa a ciki. Ka samu mai ruwa a ciki ake buƙata ka samu. To bayan duka ka tanadi waɗannan abubuwan, sai mu tafi fagen yadda za mu yi mu sarrafa wannan magani namu. Sai ka samu wata tukunya, ko tukunyar shayi ko butar shayi ko tukunyar dafa abinci ƴar ƙarama madaidaiciya, in kuma da yawa ma za ka yi, har wa yau dai sai ka sani dai kamar wannan dai ka gani. To kamar wannan shi kenan, sai ka zo ka ɗebo ganyen zaitun ɗin wannan da ka bubbuga, sai ka zuba cokali ɗaya a cikin tukunyar da za ka dafa a ciki. Sai ka ɗebo wannan ganyen lemun tsamin shi ma kamar cokali guda, shi ma sai ka zuba shi a cikin tukunyar da za ka dafa wannan magani. Bayan haka sai ka ɗebo ganyen wannan taba-tabar guda uku. Ganyen taba-taba za ka ɗauko guda uku, kun ga ɗaya ga shi nan an saka, ga kuma biyu, sannan kuma uku. Ba shi ba da yawa ake so a zuba shi a ciki ba. To idan ka zuba shi sai ka ɗauko ruwa wanda yake isasshen ruwa wanda za ka dafa a ciki, wanda za ka dafa da shi, sai ka zuba. Amma ruwan zafi ne gare ka ko na sanyi, to tafasa dai zai yi. To ga shi nan ni wanda na zuba ruwa ne dai mai sanyi ma ba mai zafi ba. Yauwa, kun ga na cika daidai iya tukunyar da za a yi. To daga nan gurin kawai sai ka rufe shi, sai ka ɗora shi a bisa wuta, sai ka tabbatar da ya dahu, ma'ana ya tafasa tafasa, ya daɗe yana tafasa sosai gaske, don so muke komai na jikinsa ya fito gabaki ɗaya. Sai ka ɗora shi bisa wuta ka bar shi ya dahu ya dahu sosai. Bayan nan gurin kuma sai ka sauko shi ka gani lokacin da ka riga ka gama dafa shi, sai ka tace shi. Idan ka tace sai ka ɗan ɗebi kamar haka, sai ka riƙa sha kullum ta Allah sau uku. Ka sha da afuwan, sai ka sa lemun tsami in ka tashi, amma ba dole sai ka matsa ba. In ka ga dama ka matsa, in ba ka ga dama ba sai ka saka shi. Muna son ɗanɗanon shi a ciki kuma zai taimaka. Ka sha da safe, ka sha da rana, sannan kuma ka sha da yamma. Bi iznillahi ta'ala kowane irin zazzaɓi ne, kowane irin zazzaɓi ne, in dai malaria ne, yalo ne ko kuma wane kala ne, in Allah ya yarda zai barka. Da yardar Allah, da yardar Allah zai barka. To saboda haka muna kawo muku wannan magungunan ne fi sabilillahi, sannan kuma muna roƙon wanda bai mana subscribe ba ya kar ya manta ya yi subscribe domin samun irin waɗannan magungunan akai akai kuma da ƙara mana ƙarfin gwiwa a wannan ɓangare. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, sannan kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba duk wani wanda bai da lafiya lafiya alfarma Annabi da Alƙur'ani. Muna godiya. Alhamdulillah.